Gidan Sarauta Season 6 Episode 1. Shin me gaskiyar batu game da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango mai taken suna Gidan Sarauta, wanda wannan ƙayataccen shiri da ya haɗa jarumai kala daban-daban a ciki, wanda mun san da cewa jaruman da aka zuba a cikin wannan shiri na Gidan Sarauta lalle babu shakka manya-manyan jarumai ne, sannan kuma sanannun jarumai ne wanda duniya ta san da su. Saboda haka a cikin dai wannan bidiyo muna ɗauke da cikakken bayani wato akan Gidan Sarauta Season 6. A taƙaice dai ranar da za a dawo haska wannan ƙayataccen shiri. Lalle babu shakka idan har ka kasance ɗaya daga cikin masoya kallon Gidan Sarauta, ko kuma idan har kin kasance ɗaya daga cikin wato masoya kallon fim ɗin Gidan Sarauta, lalle babu shakka wannan bidiyo naku ne. Sannan kuma za mu so ku biyo mu wato tun daga farko har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin wato cikakkun bayanai da muke ɗauke da su akan ranar da za a dawo haska Gidan Sarauta Season 6. Domin fa a yanzu haka masoya da dama sun ƙagu domin a dawo haska Gidan Sarauta, duba da ganin cewa fim ne wanda ya yi kyau, sannan fim ne nan wanda ya ba da nishaɗi. Haka zalika fim ɗin ya tara wato dubunnan masoya wanda suke matuƙar bibiya. Wannan shi dalilin da yasa kowa yake ta tambaya akan cewa yaushe za a dawo haska Gidan Sarauta. So saboda haka albishirinku, domin fa jira ya kusan karewa. So amma kuma kafin mu shiga cikin wannan ƙayataccen shiri, lalle babu shakka za muna masu roƙonku da alfarma da idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka, kar da ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Idan kuma kun riga da kun yi, muna so ku danna mana alamar nan ta liking, domin ita ma tana matuƙar taimaka mana sosai da sosai. Na tabbatar da cewa za ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo da ma sauran wayan da muke ɗaura baki ɗaya zuwa dukkanin wasu group da kuke da su a cikin wayoyinku na WhatsApp da kuma na Facebook. Gidan Sarauta dai za mu iya cewa wato kusan tun a season a 4 aka sako Sultan na Yamama tare da wato mahaifinsa Abdulaziz, wanda role ɗin da suka kama takawa lalle babu shakka role ne wanda ya matuƙar burge mutane. Amma mun san da cewa Sultan na Yamama babu shakka mutum ne shi a ba mutumin kirki ba, sannan kuma bai san mutuncin mutane ba, haka zalika bai san wato darajar mutane ba. Ba mutum ba ne kamar Prince Bello, wanda mun san da cewa Prince Bello ya kasance mutum ne shi wanda ya damu da damuwar wato talakawa, sannan ya san mutuncin mutane, haka zalika yana ganin kowa da wato kima. Lalle babu shakka Sultan na Yamama idan har ka tsaya mai a hanya sai ya taka ka, duba da ganin cewa yana gadara da kuma wato kuri da wannan sarauta da wato mahaifinsa Sarki Abdulaziz yake da shi. Mun san da cewa akwai wato a wani fada da ya haɗa su tsakankanin Gusa da kuma Yamama, suna faɗa ne wato akan wani iyaka, sannan kuma mun san da cewa wannan iyaka babu shakka akwai ma'adanai masu tsada a wannan iyaka, sannan kuma gwamnati ta ɗauki wannan iyaka ta ba wato garin Gusa. Wannan shi dalilin da yasa sanadiyar wato hana Yamama da aka yi. So wannan shi dalilin da yasa sarkin Yamama ya kullaci wato a sarkin garin Gusa, wanda ta kai ta kawo daga ƙarshe wato an fara faɗa, an fara kashe-kashe tsakankanin juna, har ta kai ta kawo wato daga ƙarshe a babu shakka ƙanin, za mu iya cewa ƙanin wato mahaifinsu Prince Bello shine wanda ya samu wannan sarauta, wato Sarki Abdulaziz. A baya yayansa ne, to yayansa shine wanda aka kashe. Kuma lalle babu shakka har ka yanzu wannan dan uwa nasa wato Sarki Sulaiman yana zargin cewa fa da sa hannun sarki wato Abdulaziz aka kashe mai dan uwa. Wannan shi dalilin da yasa a daidai lokacin da wato Sultan ya zo zai nemi auren Fa'iza, mun san da cewa Sarki Sulaiman ya dage sosai da sosai wajen ganin cewa sai an hana wannan yaro domin bai yarda da shi ba. So amma me sai da suka kulla mai wato sabon makirci da taimakon Tafida wajen ganin cewa sarki ya kwanta rashin lafiya, sannan kuma ko yana so ko baya so sai an ɗaura wannan aure. Wannan shi ne dalilin da yasa suka sa mai wato guba a cikin goro a daidai lokacin da za a gudanar da wato wani taro da gwamna a wani ofishi. So an haɗa baki da Tafida, sannan aka sa mai wannan guba a goro, duba da ganin cewa an san idan har ya zo wannan taro yana cin goro. So wannan shi ne dalilin da yasa ya kwanta rashin lafiya, sannan an fita da shi. Haka zalika likitoci fa sun tabbatar da cewa ba za a iya mai magani ba. Wannan shi ne dalilin da yasa aka bar shi a gida. Sai dai kuma wato bayan an bar shi a gida, duk wani abu da zai faru zai iya ji, amma kuma ba zai iya mayar da martani ba, zai iya magana ba, sannan kuma ba zai iya tashi ba. Abinci ma fa a kwance yake ci, kusan komai da zai yi a kwance wato yake yi. So wannan shi dalilin da yasa matarsa Fulani ta kama gaggaya mai baƙaƙen maganganu. Sannan kuma a mun san da cewa Mu'azzam an bashi sarauta riƙon ƙwarya, fara ganin cewa Prince Bello baya nan a daidai wannan lokaci, kuma Prince Bello shine yayansa. To wannan shi dalilin da yasa wato aka bawa a shi already wato ƙanin. Kuma bayan an bashi a nan ne wato su Sultan ne Mama suka je suka tilasta gwamna wajen ganin cewa ya zo ya tilasta wato Mu'azzam domin ya amince da auren Fa'iza, duba da ganin cewa shine sarki a wannan lokaci mai riƙon ƙwarya. Kuma babu shakka sun yi mai barazana, sannan sun tilasta shi. Haka zalika kuma babu yadda ya haƙura.
Ya ba su aurenta, sai dai kuma ya je ya yi wa sarki magana, duk da ya san da cewa sarki ba zai iya mai da martani ba, amma me sarki yana ji ya mai magana akan cewa ba shi da laifi, su suka tilasta mai, sannan sun yi mai barazana wajen ganin cewa wato za su sauke shi daga kan mulki. So wannan shi dalilin da yasa ya amince, amma ba wai dan yana so ba. Duk da dai already daga ƙarshe mun san da cewa a Prince Bello ya turo wani malami, sannan babu shakka daga zuwan wannan malami mun san da cewa fa Sarki Suleiman ya samu lafiya. Tunda ya samu lafiya, shi ma Sarki Suleiman bai hana wannan aure ba, sanadiyar Mu'azzam ya riga da ya bayar, domin fa su ba sa ba da abu su janye. Wani shi dalilin da yasa ya kyana. Amma me ya kira 'yarsa Fa'iza, sannan ya zaunar da ita, ya tabbatar mata da cewa idan har ba ta son wannan aure, babu shakka babu wani wanda ya isa ya yi mata wato auren dole ya aura mata Sultan na Yamama. Idan har ba ta so, tana da damar da za ta yi magana domin a fasa wannan aure. Amma duk da haka sai da wato mahaifiyarta Fulani ta bibiye ta, sannan kuma ta je ta hure mata kunne akan cewa kar ta yarda da maganar mahaifinta. So amma daga ƙarshe ai sun ga abin da ya faru, kuma lallai babu shakka sun yi da na sani. So saboda haka yanzu dai haka wato Gidan Sarauta za mu iya cewa yana nan tafe nan da ba da jimawa ba, fara ganin cewa an kusan wato fara kawo wannan ƙayataccen shiri. A yanzu dai ana location, wato ana haskawa, kusan za mu iya cewa ma an riga da an gama haska wannan ƙayataccen shiri. Abin da ya rage fa guda ɗaya ne, wato shine editing ɗin wannan ƙayataccen shiri. Ana kan editing a yanzu haka. Saboda haka wato ana a daf da dawowa, ana fixing ɗin wato ranar da za a dawo haskawa. Lalle babu shakka za mu sanar da ku insha Allah a cikin wannan tasha ta mai albarka. Ku ci gaba da bibiyar mu kamar yadda aka saba. Muna matuƙar godiya da kalar gudunmuwar da kuke bamu. Mun gode.